Barkanmu da ganawa a cikin labaran Bichi da kewaye. A cikin labaran namu na wannan rana za a ji cewa attajirin duniya Aliko Dangote ya faɗo ƙasa cikin masu kuɗin duniya sakamakon tafka asarar kuɗaɗe da ya yi. Sannan za a ji cewa jam'iyyar PDP a jihar Kano ta miƙa wa 'yan takararta na ciyamomi tuta a yankin Kano ta Arewa. Sannan wasu 'yan ta'adda sun hallaka sojoji a jihar Yobe. Aikin sanya fitilun kan titi na zamani a garin Bichi ya yi nisa, ƙarƙashin ɗan majalisar tarayya Abba Kabir. Daga ɓangaren wasanni kuwa, idan an biyo mu za a ji cewa wani ɗan wasan ƙwallon ƙafa na ƙungiyar Kano Pillars ya ɓata. Yanzu sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Maryam Abdullahi Tsanyawa. Shugaban kamfanin Dangote Industry Alhaji Aliko Dangote ya haɗu da mashasharar tattalin arziki wanda a baya ake bayyana shi da mallakar kuɗaɗe dalar Amurka biliyan 18 da biliyan 400. Sai dai a farkon makon da ya ƙare ya sauko zuwa dalar Amurka biliyan 17 da miliyan 500, wanda hakan ke nuni da cewa ya sauko daga jerin attajiran duniya daga na 106 zuwa na 114, kamar yadda Bloomberg Index ta rawaito. A nan kuma gwamnatin tarayya ta bayyana adadin rigakafin allurar corona da kowace jiha ake so ta samu, inda jihar Kano za ta sami allura mafi yawa da 3,557 a rukunin farko, Lagos 3,131, Katsina 2,361, Kaduna 2,074, Bauchi 1,900, inda babban birnin Abuja ita ce mafi ƙanƙantar samun rigakafin, inda za ta samu 695. Wasu 'yan ta'adda sun hallaka sojojin Najeriya a jihar Yobe. Rahotanni da suka iske BRTV cewa 'yan ta'addan sun kashe sojojin 13 a harin, yayin da suka raunata wasu da dama daga cikinsu. Wasu manyan bindigogi da rokoki masu linzami sun fada kan ayarin sojojin a ƙauyen Gaza Gana mai nisan kilomita 30 daga Damaturu, babban birnin jihar Yobe. A yau ne jam'iyyar PDP reshen Aminu Wali ta miƙa wa 'yan takararta na ciyamomi tuta. Taron wanda ya gudana a filin wasa na Hagagawa da ke garin Bichi. Wakiliyarmu Farida Awwal na da ci gaban labarin.
Taron wanda ya gudana a filin wasa na Hagagawa da ke Bichi ya samu halartar ɗimbin magoya bayan jam'iyyar PDP domin shaida muku tutoci ga 'yan takarar ciyaman. BRTV ta gana da wasu daga cikin 'yan takarar wanda suka bayyana ingancinsu da samun nasara a tare da su.
Sunana Suleiman Hassan Fagolo, ɗan takarar chairman Bichi Local Government, na fito daga mazaɓar Fagolo.
Irin farin ciki zaka iya nuna magoya bayan ka?
Alhamdulillah, da fara za mu yi amfani da wannan damar mu gode wa Ubangiji Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan rana ta Litinin, wanda muka haɗa masoya da magoya baya da 'yan uwa da abokan arziki, musamman yadda muka yi la'akari da yadda matasa suka haɗu suka zo suka taya mu wannan murna ta ba da tuta ta ba ɗan takarar ciyamomi na Kano ta Arewa tutoci local government 13. Muna godiya ga Allah ko muna godiya ga matasa.
Sunana Amina Muhammad Alasan Dawakin Tofa. Dai ne wa 'yan Kwankwasiya nasiha su dawo baya, su dawo gidansu, daman gidansu ne. An haife shi a gida. Ya kamata ya dawo shi kan shi madugun nasu na tafiya, ya dawo ya koma gurin iyayen gidan shi na gaskiya. Don
Ƙarshen rahoton kenan daga ni Farida Awwal Bichi.
Daga garin na Bichi dai, ɗan majalisar tarayya Injiniya Abubakar Kabir Abubakar ya sami jinjina ta bakin al'ummar da yake wakilta saboda ƙoƙarinsa na kwatalle garin Bichi da kewaye. Bahijja Awwal ta shirya tsab da ƙarashen wannan rahoto.
Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar, ya sami yabo da jinjina ta bakin al'ummar ƙaramar hukumar Bichi sabida inganta garin Bichi da aikin fitilun kan titi na zamani da ƙofofi don inganta garin. Kazalika al'umma sun ƙara yaba wa ɗan majalisa Injiniya Abubakar Kabir saboda kawo aikin titina da kasuwa 'yar zamani wadda nan ba da jimawa ba za a fara aikin gininta. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Bahijja Awwal Bichi daga BRTV.
Yanzu kuma sai ɓangaren nishaɗi tare da Mudassir Uban Tsaro.
Yanzu haka kafafen yada labarai na zamani na social media sun sake yin ca akan jarumar Kannywood wato Rahama Sadau, sakamakon wani hoto da sake saki wanda ke nuna shigar banza. Mabiya jarumar sun mayar mata da martani akan hoton da ta ɗauka da jarumar Indiya ta Bollywood Sha'aban Sirayo. Sai dai a yanzu haka jarumar ta yi rubutu a shafinta na Twitter cewa kanku ake ji, suka da tsangwama ba zai hana ta abin da ta ga dama ba. Mai rahoto Mudassir Uban Tsaro daga teburin nishadi.
Daga ɓangaren wasanni kuwa, wani ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Kano Pillars ya ɓata. Asiya Bello Sani ita ce ta samo mana wannan labari.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta bayyana ɓatan wani ɗan wasa Sunday Chinedu, wanda kwana da kwanaki ba tare da an ji ɗuriyarsa ba. Kan haka ne BRTV ta tuntuɓi Lirwan Idris Malikawar Garu, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar.
Gaskiya ne, bayan da aka ba Sunday Chinedu hutu na kwanaki 4 domin ya je gida saboda wasu batutuwa da suka shafi harkokin iyalansa a can gida. Kwanaki hudun nan ta ranar 28 ga watan da ya gabata na shekara ta 2020 da ta gabata aka bashi. Ya je gama kwanaki 2 na hudun nan cewar ya isa gida lafiya kamar yadda muka rabu da shi na zuwa gida. Da kuma kwanaki hudun nan suka kare bai dawo ba, bai kuma gaya mana ai wani uzurin ya taso an yana neman uzuri a ƙara bashi lokaci ci gaba da uzurrukansa na can gida ba. Shine a daren jiya shugaban hukumar gudanar da Kano Pillars Alhaji Siraji Abu Jambul ya ba da sanarwar cewar yana fatan duk inda yake kawo kansa nan da kwanaki 3, in kuma ba haka ba hukumar gudanar ta Kano Pillars za ta ɗauki matakin ladabtarwa a kansa. Wanda zancen nan da nake maka a safiyar yau ya shigo cikin garin Kano kuma ya nuna kuskuren sana abubuwan da ya gudanar, kuma ana fatan cewar ya duk abin da zai yi ya ga cewar ya kawo dalilan da suka sanya ya ƙara waɗancan kwanaki 10 na wa'adin da aka ba shi na hutu.
Wato akwai wani horo mai tsanani kenan ga wanda ya aikata al'amari irin wannan.
Haka ya kamata a matsayinka na shugaba yanzu ka ce yau na ce Bichi Radio and Television je ka ɗauko min abin da yake faruwa a Bagwai, daga zuwa Bagwai na baka awa 1 ka dawo, kuma labarin nan so ake a sa shi ƙarfe 5 ba ka dawo sai ƙarfe 12 na dare, baka kuma bugo ka ga mun cewa wani abu ne ya tsare ka na abin da labarin nan ba zai samu ba a sami wata makama, ba za ka ji daɗi ba.
Mai rahoto Asiya Bello Sani daga BRTV.
To an gaida Asiya. Gaba ɗaya da haka labaran Bichi da kewaye ya kammala. A madadin editan da ya tace labaran Kabiru Inuwa, sai wanda ya tattara mana rahotanni Bashir Musa Mai Tashi dan mutanen Badau, da taimakon Ahmad Tahir Bichi AA Nafsa. Ni da na gabatar Maryam Abdullahi Tsanyawa nake cewa mu huta lafiya.